To madalla, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke duba batutuwa daban-daban da suka shafi wato matsaloli da kuma ci gaban Najeriya a fuskoki daban-daban. Tare da haka muke gayyato fitattun mutane, shugabanni daga kowane ɓangare da suka hada da 'yan siyasa, 'yan kasuwa, sarakuna da ma wato matasa a bangarori, shugabannin kungiyoyi daban-daban, domin tattauna wannan matsala don wato kai Najeriya zuwa tudun mun tsira, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To kamar kullum, a yau ma mun shigo cikin wato zauren, kuma a halin yanzu, ko in ce a daidai wannan lokaci, bakon namu ya zauna a cikin wato wannan zaure na yada shirye-shiryen namu tare da mu da ku baki ɗaya domin fara wannan aiki. Amma kafin in gabatar muku da bakon da kuma irin wato maudu'in da za mu tattauna a kai, sai in ce ku ɗan dakace mu, bari mu ɗan numfasa mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu tsunduma wato kai tsaye cikin shirin wato game da wannan maudu'i wanda na tabbata zai burge ku kuma zai ilmantar, zai nishadantar ta wasu wato bangarori. Ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa? Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla, haka yake. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja akan wannan decoder ta Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414, wanda kuma yau rana ce ta Alhamis, 29 ga watan 12 na wato hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 28 ga watan 7, wato Yuli na wannan shekara ta 2022, wanda kuma a yanzu zan gabatar muku da bakon namu. Wato a yau mun karɓi bakuncin wato babban sakatare na ƙasa na wato ƙungiyar wato cibiyar inganta wato harkokin almajiranci a Najeriya, wato Almajiri a Reformation and Empowerment Initiative, wato AREN kenan a taƙaice, wanda kuma wato Dr. Muhammad Mujtaba Abdulkadir Bauchi shine wato bakon namu ne, kuma shine sakataren ita wannan cibiya, wanda za mu tattauna kuma akan wato yi hanyoyin da za a bi wajen inganta wato harkoki ko wajen tsaftace wato harkokin almajiranci a Najeriya. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu dai, alhamdulillah.
To wadalla.
Masha Allah.
To kasancewar wannan shine zuwanka na farko a cikin wato ɗaya daga cikin zaurukanmu na wannan wato kafa ta Kaftan TV, bari mu fara da takaitaccen wato tarihi na kafuwar ita wannan cibiya kafin mu tsunduma kuma game da aikace-aikacenta da kuma halin da ake ciki, har ma kamar yadda muka sanar da masu kallo hanyoyin da za a bi ko da kuke bi ko za a bi wajen ganin cewa an inganta ita wannan harka, kamar yadda kuka yi wa ƙungiyar lakabi da haka.
Na'am, insha Allah.
Zan Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko dai na farin ciki na samun kaina a wannan zaure mai albarka, a gidan TV mai albarka.
Na'am, masha Allah.
Muna addu'a Allah ya ƙara inganta ta, shirye-shiryenku kuma Allah ya kyautata.
To amin, amin, amin. Amin, muna godiya ƙwarai.
Duk abin da aka ce tarihi yana da faɗi.
Na'am. Ƙwarai.
To sai dai kawai in dubi wasu muhimman yawwa.
Eh, a taƙaice na so in ce a taƙaice, to na gode da wannan gyara.
Eh, to alhamdulillah.
Eh.
Kusan ita cibiya ta Almajiri Reformation and Empowerment Initiative an fare ta tun kusan shekara 10 baya ko sha ɗaya ma.
Mm. Wai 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 wai.
To amma bata zamo ta yi fice da za ta riƙa ayyuka tana yawace yawace ba.
Mm. Na'am, na'am, eh.
Mun fara abin ne tunanin ya za mu yi mu taimaki kanmu, don mu ɗin ne almajirai.
Na'am. Allah sarki, haka ne.
To amma mun shiga wani tsari da mu muka ga cewa akwai buƙatan kawo canji.
Haka.
Kasantuwar Allah ke kawo zamani ya kawo canji cikin shi.
Haka ne. Mm, haka ne.
Idan mutum ya ƙi karɓan canji, wallahi za a tafi a bar shi.
Mm. Haka ne.
To sai muka fara aiki da sunaye dai daban-daban har muka zo kan wannan suna wanda muka yi registration da shi da abin nan na CAC.
Mm. Eh.
Kuma muna ta bin duk wasu hukumomin da ake rajista da su don mu yi.
Na'am.
Bayan fara wannan tunani ɗin sai muka ce to mu buɗa harka ta shugabancinta zuwa ga manya.
Mm.
Sabila da kasantuwar mafi yawa za ka ji ƙungiyoyin almajirai da yawa, kuma kowanne na ƙasa, kowanne na ƙasa.
Na'am. Eh, na ƙasa lallai kuwa.
To amma me ake so a cimma? Sai muka ce to za mu buɗa, sai muka nemi sarakuna su shigo ciki, manyan jami'un gwamnati su shigo ciki, manyan malamai na addini.
Mm. Na'am. To, to. Mm.
Akwai programs ma da muke hadda 'yan uwa ɓangaren Kiristoci, tunda mun ga yadda suke su ma suna da damuwa a kayan a taimaki almajiri.
Wai wai wai. Eh. Eh, gaskiya ne ƙwarai.
To da muka tashi sai muka yi, akwai shugaban sarakunan ƙasar Yobe, sarkin mai martaba Sarkin Macina.
Mm. Oh, to, to.
To shi muka ayyana a matsayin chairman na trustees namu, sai grand patron, yawwa, eh, sai kuma grand patron namu shine mai martaba Sarkin Bauchi.
Mm. Oh, to, to. Shugaban kwamitin amintattu kenan. Eh. Eh. Oh, eh.
To sai a ci a yaya abin ya fito a zone guda.
Eh, guda, eh.
A tsaye hidiman Najeriya duk abin da ka yi, yawwa, sai muka ce a dalili wannan yankin Yobe Maiduguri shine gabas.
To kada ya zama akwai ɓangaranci kenan.
Da in ka ji ana magana almajiranci an ce za a je gabas karatu, to can ne.
Mm. Eh, gabas, eh, gaskiya ne ƙwarai kuwa, can ne ƙwarai.
To sai muka ce to tun da can ne cibiya mu ɗauko ta.
Mm.
Ita kuma Bauchi ɓangaren wajen ne.
Eh.
Sa'annan a yanzu a Najeriya in ana maganan ɓangaren almajiri akwai wani babban jigo a Bauchi ɗin, Maulana Babanmu Shehu Tahiru.
Mm. Eh, gaskiya. Eh, lallai Ɗahiru Usman Bauchi ƙwarai, eh.
To su yana nan. To sai kuma waɗansu ɓangarori da muka ɗibo su, wasu manyan sarakunan ɓangaren Kano da kuma Gombe, can wajen ku kenan.
Na'am. Oh, to, to. Eh. Eh, lallai wajenmu, eh, ƙwarai da gaske.
To yawwa, duka muka shigo da su.
Allah sarki.
To da muka yi wannan muka samu amincewansu.
Eh.
Kwanan nan ma mun yi shirin wani program babba da za mu yi, sai kuma Allah ya sa wani abu da ya shigo muka jinkirta.
Mm.
Sai muke so yanzu mu haɗa shi da wani abu da ya shafi addu'a ma ƙasa wanda za a yi shi a ƙarƙashin wannan cibiya.
Mm. Mm. Mm, na'am.
To daga baya sai muka nemi kuma wasu manya cikin gwamnati muka shigo da su, wasu ma tsoffin gwamnoni, wasu tsoffin sanatoci, kuma wallahi duk mun samu haɗin kansu.
Ah, to, to. Allah sarki, eh.
Sannan jiya ma muna Kano muka taho Kaduna, shine muka shigo Abuja, duka contact ne ake ta yi.
Mm. To, to. Oh, eh.
To sannan kowanne kan gaya mana kukansu game da sha'anin almajirai, muka ce a kai ne muka ɗauko tafiya.
Mm. Na'am, na'am.
To ana tafiya inda aikinmu ya tashi ya faɗi shine lokacin last 2 years batun COVID-19 da aka fara menene almajiri repatriation, ana kwashe mu ana mai da mu wasu wajaje.
Na'am. Eh, oh, to, to, eh, haka, na'am, na'am, haka.
Wani ma ba garin shi aka mai da shi ba, gaskiya ba mu ji daɗi ba. To amma sai manyan mu suka ce to ai muke da laifi, rashin ɗaukan tsaruka.
Mm. To. Eh, haka ne.
To duka dai muka yi ta tafiya haka muna yawace yawace neman menene za a yi don a kyautata al'amari ɗin.
Na'am. Mm.
To sai muka ce to yanzu ƙungiyoyin da ake da su duka suna ta ƙoƙari ne su ce nema ma almajiri 'yanci, a bar karatun ya ci gaba.
Na'am. Mm.
Wannan dama ba wanda zai iya ɗauke shi, gaskiyar magana. To amma za a yi ta zama babu gyara.
Haka ne.
Sai muka ce mu za mu dubi ɓangare guda biyu: ɓangaren gyara abun ya tafi da lokacinmu, a daina ƙyamatanmu, da kuma ɓangaren samar da wani kaman Tallafi ko ƙarfafawa mu riƙa dogaro da kanmu, tunda duk wanda yake almajiri ya rayuwar tsangaya ya san akwai sana'o'i wanda da su muke rayuwa.
Mm. Na'am. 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 Eh, haka ne. Mm. Eh, haka ne sosai, sosai kuwa.
In mun dubi hulan kankan nan daga almajiri, aikin rigata da makamancin.
Eh, duk yawanci almajirai ke sakawa, eh, ƙwarai da gaske.
To ya za mu yi updating wa'annan abubuwa?
Mm.
Sannan idan aka zo ana magana a kayin ko noma, tunda yanzu ana ta jan kunnen mu mu koma gona.
Mm. Gona, haka ne.
Hakika mun sani alarammomi masu tsangayu manoma ne. To amma yanzu Malam Umar, noma lafiya ne a wajen talaka?
Gaskiya ne. A gaskiya.
To sai muka ce to ya za mu samu alaƙa da manya a gwamnatance in za a ba da irin wannan gudunmawa na yin noma, raya ƙasa, tattalin arziki, mu karɓo wani abu mu ma mu kama yan uwa almajirai don su san cewa ana nufin mu da alheri da gyara.
Mm. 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 To.
To wannan shine kusan a taƙaice dunkulallen tarihi da manufofi da abin da muka ɗauko muke tafiya a kayi, tare da manufan kiyaye tsarin karatun.
To, na'am, gaskiya ne. Eh. Eh. To. To, to. Mm.
Za mu yi karatu da allo, za mu yi yanzu misali a ce za ka zo ka hura wutan makaranta a cikin Abuja nan, mu yi tsangaya da wutan makaranta, ai kwa kore mu.
Mm. Eh. Kaga zamani ya tafi ya wuce wannan, eh.
Ya tafi. Sai muka ce to a samar da sola, ko da wuta ko ba wuta, ko a ƙauye
Oh. To, eh, na ga an yi irin waɗannan a wasu wurare, ko a Gombe ma a wasu yankuna na san an yi wannan, eh.
akwai ƙwarai ƙwarai. Maybe za mu zo kan wannan issue ɗin insha Allahu.
Eh, za mu, okay, to shi kenan, to na'am.
To dai wannan shine dunkulallen tarihin da kuma manufanmu da abin da muke son cimmawa in Allah ya sa mun dace.
Mm. To. To, Dakta, kasancewar wannan maudu'i da muka ɗauko fa babban maudu'i ne wanda masu kallon mu, ba ma masu kallon mu kaɗai ba, wanda duka Najeriya wato suna da wato shauƙi da kuma damuwa akan wannan ɓangare, kamar abu ne da za a ce yake ci wa kowa tuwo a ƙwarya, ba maganar wato waɗanda ma harkar almajirancin ya shafa ba.
Babba. Na'am. Ƙwarai. Ya shafa kaɗai ba.
To amma farko mu fara komawa ɗan baya kaɗan a lokacin gwamnatin da ta gabata kafin wannan ta wato Goodluck Jonathan.
Na'am.
Akwai wani shiri da ya ɗauko na tsangaya wato na almajiri.
Ƙwarai.
Kuna kan wannan tsare-tsaren nasa koko dai kuna ƙalubalantar waɗansu daga cikin manufofin wancan tsari ko ginawa kuke yi a kai?
Na'am. To wane mutum ka ƙalubalanci gwamnati shi.
To, eh, ai wai gwamnatin baya ce.
To alhamdulillah, gaskiya muna tare da wannan aiki.
To, na'am.
Da su shugabanni haka manyan malamanmu na tsangaya suna ganin cewa to ai ya za a yi ba shugaba musulmi ba ya zo ya ce zai aiki ma almajiri kaza kaza.
Mm.
Muka ce musu ai aiki ne na ƙasa.
Lallai.
Tunda muna tutiyan almajiri na da hakkoki a arzikin ƙasa. To yau ga wanda ya zo zai yi, duk aka yadda.
Eh, lallai. Mm. Mm.
To da muka ga tafiyan ta fara
Wato wannan dan ku gamsar ma da mutanen ku su yadda cewa wanda ba musulmi ba ya shiga aiki, eh.
ƙwarai so su ai mun kawo musu wani abu. Muka ce akwai lokacin da muka wani program a Bauchi, na faɗa musu na ce farkon wanda ya accommodating musulmi don su samu isar da karatun ƙur'ani ba musulmi ba ne, shugaban ƙasan Habasha King Negus, wadda ake ce mishi menene, subhanallah, sunan ya tafi min da larabci, amma dai shine shugaban ƙasan Habasha.
Eh. To. Oh. Oh, to, to. Allah sarki. Oho, oh, Allah. Oho, wai Najashi kake magana tun a wancan zamani.
Najashi. Najashi.
Oho, to na ɗauka a kusa ne.
A no no no, wancan lokaci ai shine farkon ƙur'ani ɗin.
Oh, eh, na gane. Oho, haka na gane.
Kaga da aka zo shi yayi accommodating ɗin su Sayyidina Jafar bin Abi Talib, ya kuma ba su dama, kuma da suka tashi isar masa da saƙon abin da suke yawo da shi, sai suka karanto masa kissa ta Annabi Isa alayhi salam.
Oh. Oh, haka ne. Ah. Eh, eh. Allah sarki.
Ya yi mamaki, sai ce da ya ma ba su wajen zama.
Eh.
So sai muke ci a Goodluck Jonathan ai bai wuce kamar hakan ba.
Oh. Lallai misali ne babba ƙwarai.
To don haka mun gode da abin da ya yi. To sai muka samu akwai shugaban ita AREN yana nan a nan Abuja, Sheikh Muhammad Munji Ibn Harun Rashid, wadda yake shine cikin limaman masallacin Ɗantata a nan Central Area.
Oh. Mm. Eh. Na'am. Ah. Oh, eh, nan Central Area, haka ne.
To akwai kuma ni ne dai mutumin Kano ne.
Shi mutumin ina ne? Yawwa, to bari mu ji saboda masu kallon mu su ji yadda shugabancin watakila ya, eh, na'am, eh.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya aka rarraba abin. To sai aka ce ko ni din wai in riƙe sakatare, ni kuma from Bauchi. So akwai treasurer namu daga Kaduna, akwai kuma fiyar mu daga shi ma Zaria, sai kuma wasu wadda muka ɗauko su, kamar muka ce shugabanmu dama na gaba ɗaya amintattu Yobe ne.
Eh. Eh. Eh, na. Eh, eh, mm, eh, haka na gane sosai kuwa.
So mun wawwatsa hannu cikin abu ɗin. Sannan kuma sai mu riƙa ɗauko muhimman meetings ɗinmu da me sai mu kawo nan.
Mm.
Akwai wanda yake gudanar mana da research and documentation, yana nan Professor Muhammad Safiu Abdulkadir, shi ma a Bauchi.
Mm. To.
So sai muka ce wa'innan tsaruka Kar mu fito da ra'ayinmu a kayan aikin da ya gabata na mai girma shugaban ƙasa Jonathan sai mun yi nazari.
Eh, haka, na'am, na'am. To.
Da muka yi nazari sai muka auna masu goyon bayan abin a cikinmu da wanda suke suka.
Eh.
To sai muka ga rate in waɗanda suke suka ba su da yawa, sai muka ce za mu iya gamsar da su.
To. Oh, a to alhamdulillah. Oh, to na.
To kusan a cikinsu in ka kasa uku, kashi biyu sun gamsu da bayananmu.
Mm.
Sai muka ce to ma wannan shi shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, me mu almajirai muka masa na godiya?
To. Wani wato tukuici ke.
Sai aka ce eh, muka ce duk ƙungiyoyin ba wanda ya ce masa sannu.
Allah sarki.
Sai muka ce to mu za mu yi wani abu don mu karrama shi. Ba mu da abin da za mu ba shi, amma ya san cewa mun gode.
Oh. Eh.
An yi wasu shirye-shirye dai masu tsayi wanda yanzu ba wannan ne zan taɓo ba.
Eh, haka ne. Oh, eh, na'am, na'am, na'am.
To sai muka fara binciken makarantun da ya muka samu wanda suka bayyana mana 157.
To.
To inda muka samu matsala shine, gaskiyar magana, wasu an sanya shi a hannun wasu da ba su da alaƙa da almajiri.
To.
Wasu kuma an sa almajiran a kai amma ba su ke gudanarwa ba.
Eh, to amma bari mu ɗan fahimci wani abu.
Na
Yawan makarantun ne ɗari da koko yawan ƙungiyoyin shine?
a yawan makarantun wanda ya yi sosai.
Oh, yawan makarantun? Oh, na ɗauka ko sun fi.
Mun duba mun duba alƙaluma da ya yi, mun duba a cikin shirye-shirye da ya duka da ayyukan shi da hamsin da bakwai wanda ya bayyana mana.
Oh. Oh. Eh, to, okay, 120 da wani. Da 50 da wani. Oh, to, to. Eh, wanda ya bayyana, to na gane.
Sannan kuma yana da abubuwa da ya ɗin personally, kamar in ce na kansa da ya sa kansa ma irin waɗannan harkokin a keɓace.
Eh, haka, na'am, eh, eh.
To sai muka ga kawai duk sun mutu.
To.
A bincikenmu bai wuce guda bakwai ba ne suke functioning, suke yin abin da ya kamata.
Suke raye.
Akwai wanda suke raye dai amma suna lilo.
Mm. Na gane, eh.
To sai muka ga cewa to mu ne za mu yi? Sai muka ce a kawo empowerment zai yi supporting abin.
Eh, wato tallafi haka.
Tallafi.
Eh.
Mu ba mu da mu ba maganin karantarwar ne ko karatun ba ko me, duk wannan akwai masu yi. To amma babu ɓangare yanzu ka je ka ɗauki yaro ka kai shi wajen, bayi da ɗan abin da zai yi, dole zai ajiye ya gudu.
Eh. Mm. Eh, to an samu matsala sosai kuwa.
Sannan sai muka ce mu haɗa shi da mainstream na karatun boko ɗin, duk da ana musu a wajen, amma gaskiya basic knowledge ake ba su.
Mm. Mm. Haka ne.
Sai muka ce to duk yaron da ya wajen ya gama ya fito, za mu riƙa duk shekara muna selecting wasu ɗaya biyu. Misali sai mu ce to Malam Umar, kana da hali, ai kamar mai gidanmu Alhaji Umar Faruk, ko hiran da muke da shi ya ce yana da almajirai guda biyu da ya ɗauka yana sponsoring.
Eh, na'am. Eh. Allah sarki.
Ya ce kuma ya yi advocating ma abokansa ɗaya biyu sun ɗaɗɗauka suna yi.
Ah.
To sai mu ce ka ɗauki ɗan ƙwaya ɗaya, wani ya ɗauki ƙwaya biyu. In shekara ya sai mu ga ina muka kai su, su waye muka ci nasarar sun ci gaba, su waye suka watsar.
Eh. Gaskiya ne. Eh.
Sai mu gani haka muke ta yi. Yanzu muna da wanda suna medicine, muna da wanda suna yin karatuka na Arabiya, Islamic studies da me a jami'a, muna da wanda suke NCE, akwai wanda kuma sana'o'i muka ɗora su a kayi.
To. To, eh, eh. Eh. Na'am.
Akwai yanzu haka kamar irin su sana'an wankin hula, mun yi akan za a saya kayan aikin su, shoe shiner, su basic skills dai da ake yi.
To, oh. Eh. To.
To duka muna yi. Amma inda muke da matsala a nan shine ba mu da ƙarfin yin wannan abu a lokaci guda da za mu haɓaka abin.
Na'am. Eh, na fahimta.
Amma mu da muke muna ganin tsarin Goodluck Jonathan da ya gabata ya buɗe mana ƙofa wajen tattara tunanin yaran akan sa musu sha'awan karatun zamani, tsafta, kula da kai da lafiya da makamantansu.
Mm. Oh, to, to. Na, eh, eh.
Akwai wani likita a Kano da muke amfani da shi, duk Asabar yakan ba mu lokacinsa mu yi yawo tsangayoyi a duba lafiyansu, a musu jan kunne akan tsaftan bayan gida, tsaftan wajen kwanciya da makamantansu.
Mm. Na'am. Eh. Oh. To, to, na'am.
Akwai wasu hotuna haka na taɓa tura maka, za a gansu irin yadda muke son tsarin ya zamo.
Eh, haka ina gama, eh, eh, nan gaba duka za a riƙa ganin masu kallo za su ga.
Yauwa, kuma muka bi muka ɗauki tsarin da aka yi ma wancan model tsangaya, sai muka kawo mu ko da baka da alaka da model tsangaya, sai muka ce ka ara, ba za ka yi admitting yaro ba sai ya kai shekara 7, zai iya yin komai ma kanshi.
Mm. Eh. To.
Sannan kuma at least a samu adadin yaran da za ka iya ɗiba.
Ah. To.
Kana da ɗaki ƙwaya ɗaya, to mutum nawa zai iya ɗiba?
Eh. Na'am.
Mutum biyar. Don Allah ka ɗauki yara biyar, kar ka wuce haka.
Eh. To.
Kana tafiya kana ci gaba.
Eh.
To idan muka zo sai mu ɗibi sunayen wane mun kai shi yayi kaza, wane yanzu na sana'an kaza. In muka zo bayan shekara ɗaya mu ga ci gaban shi, sai mu ce ga wani yaro kai ma attached to kai, shi ma ka samar masa da ɗan yadda zai iya tafi.
Ah. To. Oh, na gane, na gane.
To wa'annan suna daga cikin yadda muka yi. To sai muka ce da za mu samu ƙofa za mu bi gwamnati ta ba mu ko da wannan makarantar ɗaɗɗaya a kowane zone, mu yi unity school, amma da support ɗinta.
Mm. Na'am.
Kuma mu support ɗinta da muke nema, A gaskiya mu tsarin mu ba mu bukatan kuɗi haka a ba mu kuɗi.
Madarar kuɗi.
A'a,
sai dai duk abin da kuke buƙata a kawo muku.
Malam, in ya wuce naira nan ɗaya biyu, ai sai ku ji na gama ni ma.
Cewa ko watakila an saye ku, dan sau da yawa akan yi irin wannan saye.
Maganan gaskiya, amma kai kanka idan kana shugaba ko babban dan siyasa, in kai project za ka yi manifesting ka nuna achievements ɗinka da su.
Gaskiya ne.
To shi yasa muke ta fiffito da irin waɗannan ayyuka, mu ƙarfafa abin da shi Goodluck Jonathan ya yi, kuma mu yi nuni ga su waɗanda suke kai yanzu su tallafi abin. Matsala ta almajiri, ban so in shiga da faɗi. Wallahi duk wanda suke barace barace ba duka ne almajirai ba, gaskiya, Malam Umar.
Yawa, to dama na so za mu zo kan wannan ɓangare din, amma yanzu wannan gwamnati ta shekara kusan 8 fa yanzu ake magana, dan ta wuce shekara 7.
ake nema. Sosai ma.
To har yanzu uzuri kuke ta yi mata game da rashin rungumar wancan tsari da ta zo ta gada, kuma sai ya zama kamar an yi ko oho a kansa, ko ba su samu gamsasshen wato bayani ba ne, kamar yadda kake batun za ku roƙa a baku ko da ɗaya ɗaya ne a kowane shiya na Najeriya?
To a gabaki na personally, ba zan ce ƙungiya ba, gaskiya ba mu mata wani uzuri, saboda duk ta san tsare-tsaren, ta kuma san yadda ya kamata a yi da abin.
Sani,
Amma suna da ƙoƙarin su da suka yi. Mun yi wani program a Sokoto da su Sultan, su gwamnan Sokoto, wanda su muka je da sunan cibiya, har muka yi presenting wasu abu ɗaya biyu a wajen. Daga ciki shine cewa akwai wanda ya yi rikon abin nan, Dr. Bobboy na UBEC.
Bobboy, haka.
Ya ce ai shugaban ƙasa ma ya ba da daman cewa yanzu wanda ya ilimin tsangaya ma ana lura da shi matsayin ilimi karɓaɓɓe a ƙasa. Leader kuma yanzu sai a samu masa
Ko da babu certificate da ake badawa ko dai?
Ko babu, a yadda muka fahimce shi.
To, na gane.
Amma mu yanzu a wajenmu sai mu samar da certificate. Ai kaman ƙasashen waje suna da abin da ake ce ijaza, permission na cewa wane ya yi karatu.
Haka ne.
To idan muka samu irin wannan, sai mu je sai mu kai shi makarantun da yake relevant to abin da muke ga zai yi. In ya dan samu wasu dan jarabawa ɗaya biyu, sai ya bi hanya sai ya samu certificate. To da muka dubi wannan ɓangare, sai muka ga cewa lallai gwamnati ta yi kokarinta, amma inda matsalan yake sanya abin a hannun wanda ba iyalan abin ba.
ba su ba ne suka
Ai almajiran akwai wanda suka yi karatun zamani, sun san hanyar gyara. Yanzu kama akwai National Almajiri Summit da su Dr. Usman Bugaje suka taso za su yi. Akwai Chief Imam na Abuja ma, Professor Ibrahim Makari, Shine ma shugaba, chairman na ɓangaren curriculum, ni ne sakataren shi.
Makari, haka.
To kaga wa'annan akwai manufofi mai kyau. To amma ya za a isar da gwamnati ta gamsu cewa za a yi? Sai an ɗiba an haɗa da waɗanda suke macancanta cikin abun, sai a kaga ana da manhaja kenan na karatu. To idan da manhaja kuwa, kaga akwai manufa.
Akwai lalle.
To yanzu matsala shine a samu waɗanda za su iya sa hannu a gwamnatance. Ba kawai duk wanda ya ce shi ƙungiyar almajiri ne ya zo ya kawo hujjojin da yake nuna cewa yana da ayyuka, yana da project, gaskiya. Amma kowa sai ya zo ya ce shi ma shugaban almajirai, shi ma
Ya cancanta ko bai cancanta ba, ahalin abu ne ko ba.
In as much as yana da connection da samun tallafin, sai ya samu, sai ya ga masu yin aikin kuma suna zaune su ba su yi komai ba.
shi To amma kamar a binciken ku kun gano cewa ana ba da tallafin ne, ko watakila daga ƙasashen duniya ko waɗansu bankuna na wasu cibiyoyi kai na
Daga yadda bincikenmu ya nuna, kamar irin su UBEC din, akwai tsari da aka keɓace ma wannan abin. Misali a jihohi kuma SUBEB suna da irin wa'annan abubuwa ɗin, kamar yadda ake tsarin BESDA ɗin nan. Wasu ma abun daga United Nations ne, wasu UNICEF ne. Na yi attending programs da yawa na gani. To amma wani lokaci za ku je da proposal ɗinku, kun cancanci abu, amma wani kuma wanda bai cancanta ba ya fi ku connection, sai ya iya samun daman.
Ya fi ku uwa a gindi.
Kaji, wannan yana daga cikin matsaloli da ake fuskanta. Yawwa.
To dakta, a matsayinka na sakatare, wanda za a ce kusan sakatare na kowace ƙungiya shi ne za a ce gangaren wadda zai iya wato rarrabe kowane irin wato menene tsaba da tsakuwa.
Kuwa, na'am.
Ana Wato kalubalanta wannan bara din, wannan tsangaya din, cewa wannan abu ne fa da ya kamata a ce zamanin nan da muke ciki ya share su, kun rungumi wato irin tsarin da gwamnatoci suke tafiya na makarantun gwamnati, ba sai an sake wancan tsari na tsangaya ba. Me hujjar ku ko me dalilin da yasa ake nacewa akan dole sai an yi wannan karatun tsangaya din?
To, abin da ya sa muke nacewa shine duk musulmi asalinsa karatun Ƙur'ani ne. Na biyu kuma, duk wanda yake karatun Ƙur'ani yanzu ya samu Ƙur'ani ya zama an tare shi ne kar ya ɓata ta wannan hanya.
To, kamar ya?
Misali, duk wanda ya fito tsangaya zai yi haddan Ƙur'ani, idan yana da nasibin gyare-gyaren tsarin ƙira'arsa zai je ya yi, kuma sai ya rubuta.
To.
Wanda challenge abu biyu ne.
abu biyu ne suke
Yanzu ka gani ina karantar da tsangaya, ina karantar da tahfiz, ina kuma zuwa menene jami'a ta in yi lecture ta zamani da komai. Amma ɗalibin da ya fito tahfiz bai rubuta Ƙur'ani. Kuma ilimi ana kiyaye shi ne da rubutu. Shi yasa a wannan shekaran da aka yi gasan karatun Ƙur'ani na ƙasa a Bauchi aka yi ai, da aka zo yi sai muka ƙirƙiri kuma gasar rubutu a gefe, wadda muka ɗan collaborating da state government kuma ta sa hannu. Mai girma gwamnan Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, ya ba da gudunmawa da shi da uwar gidansa sosai don a yi wannan ɗin. An yin kuma aka fidda gwani. Kuma wani abin da zai baka mamaki, wanda ya ci daga Kano yake. Ba a yi wani maganan son kai don ku ne Bauchi kuka shirya a ɗan wani dabara ku ci ba.
A yi tuwo na
daga Kano ya zo ya ci. To kaga kenan yana nuna cewa dalilinmu na ana ce ai shine wannan. To amma abin da na san za a tuhume mu da shi shine, to ai kuna da matsaloli.
Yawa, to kafin dakta mu shiga cikin matsalolin, ana sanar da ni lokaci yayin da za mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun sai mu dora daga daidai wannan gabar da aka muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da gogarman wato sakatare na kasa na ita wannan ƙungiya, wato ko in ce wannan cibiya, Dr. Muhammad Mujtaba Abdulkadir Bauchi. Yanzu lokaci ne da za mu tafi wato a gurguje zuwa hutun rabin lokaci. Na tabbata kun fara tsaguwa wato kuma maganganunsa suna shiga, amma bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun da kada ku shafa, muna tattaunawa ne da Dr. Mujtaba, wato Muhammad Mujtaba Abdulkadir Bauchi, wanda sakataren wannan cibiya ce ta wato inganta harkokin almajiranci, wato AREN ta Najeriya, wanda kuma muke tattaunawa akan dai hanyoyin da za a wato inganta ita wannan harka. Dakta, barkamu da dawa.
Na barka da Alhaji.
To ɗazu na tare numfashinka ƙwarai da gaske kana kan bayanin yadda a Bauchi aka shirya wannan gasa har ma wani daga Kano ya zo ya samu. Ko za ka ɗora mana daga nan?
To, kamar yadda kake tambaya ta cewa me yasa muka nace sai an yi harkar tsangaya almajirance, damuwanmu ba wai dole harkan tsangaya almajirci ba. Babban matsalar mu shine kallon almajiri a wani mutum ƙazami, mai yawon da ba gata, Mai bara, mai damun mutane.
Mabaraci.
To gaskiya abin ne yanayin ƙasanmu ce sai abun aka kalle shi wani iri. Najeriya ƙasa ce mai albarka, mai kuma karɓan baƙi.
Har kudu da ake ganin ɓangaren da Kiristoci ne mafiya yawa suna karɓar mutanenmu. To amma matsalan da aka samu, wasu muryuka a gefe suna shigo da gulma, sai zamantakewa ke ɓaci. Amma da a yi a Afirka, duk inda ka fito neman ilimi, in ka kwashe dai inda Larabawa ne, Najeriya ake yiwowa. Kuma za a sauƙi almajirin nan kyauta, a bashi tuwo kyauta, kai wani ma har a zo a yi aure da shi ba a san iyayen shi ba.
Gaskiya ne.
To sai rashin aminci ya shigo ciki, sai kuma aka samu tattalin arziki ya samu tangarɗa ta yadda hakkoki bai isa hannun wasu cikin al'umma. Ban son in kutsa cikin wannan ɓangare, amma dai akwai takaituwan samun bukatu. To da muka tashi mu a AREN, ita Almajiri Reform, sai muka ce to kar mu yi magana da ka, mu bi iya ƙoƙarinmu, wai a cikin masu baran nan mutum nawa ne almajirai?
To, a tantance na gaskiya kenan.
Wallahi malam, da muka zo muna bi sai muka gane akwai irin IDPs ɗin nan. Meye ne ake ce musu?
'Yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira. Akwai wanda matsalolin tsaro ya ritsa da iyayensu da menene sun fiffito. Akwai wanda kuma su da iyayen da kuma amma talauci.
Iyasa,
Don da safe kawai kora yaran ake kamar awaki su fita.
Gashi kamar nan titunan babban birnin tarayya Abuja, koyaushe ka shiga Za ka ga.
Za ka gansu. Akwai kuma lokacin da muka tara sai muna hira da su: kai almajiri ne? Eh. A wani waje kake karatu? Mukan bi mutum har inda ya claim, sai ka samu ba almajirin wajen ba ne. To sai muna tantancewa, sai muka yi wani database, muka cire bayanai, sai muka gane in ka kasa kashi uku, kashi ɗaya ne almajiri.
Kashi uku?
Allah, kashi sosai, mu abin da muka samu.
Duk kashi biyu dai waɗannan ba su amsa
Akwai masu lalura ko kuma mixing, wanda suke almajirin ne kuma ya fita cikin tsarin almajirancin, ya jefa kansa. Amma wanda yake yanzu almajiri ne zalla ke bara, ba na ce kenan ba masu bara fa.
Oho, to.
A cikin wannan taron ga wannan kason da muka gane. In ana magana duk masu fitowa layi.
Amma kun yadda cewa almajiran naku suna yin bara?
A suna yi wasu. Muna da terminology ai, salo da muke amfani da shi. Ba duk almajiri ke bara ba. Ba kuma kowane mai bara ne ake ce mai almajiri ba.
Almajiri ba, to.
Amma kasantuwar ya zamo suna na duk mai almajirci da mara galihu.
Duk mai bara Sai a ce
Yanzu ko yaro ne a gidan ya dan datti ka dube shi kamar almajiri. Ina fata an gane.
Wannan abu yana canza yana kashe gwiwar.
Yana kashewa. To yanzu mu duba ma me ma asalin, in muka koma academic, me ma asalin kalman almajiri? Ai almuhajir ne, wanda ya yi hijira ya baro garin shi don neman ilimi.
Yana neman Ilimi, to.
Saboda me? An kira sahabban manzo Allah na Makka da suka bar Makka zuwa muhajirun.
Almajir,
Sun bi manzon Allah akan abu ɗaya ne, shine Qur'ani. Mu je mu samu wannan abin a wajenka. To su lokacin sai suka ɗauki tsarin yadda muka kwaikwaye su a Najeriya da a arewa. Duk wanda ya zo za a bashi wajen zama, za a bashi abinci kyauta, za a yi supporting ɗin shi. To ana yin wannan. Akwai wanda ma da suka zo suka ce manzo Allah, mun zo da komin mu, irin Sayyidina Abdurrahman dan Auf ya ce shi ya zo da kominsa, kawai a nuna mai kasuwa.
Allah sarki.
Ai ana samu almajiran wanda zai zo da ɗan kayan shi. Yanzu za ga almajiran akwai wanda aka ba su empowerment, an buɗe musu account a banki, an ba su ƙananun sana'o'i suna yi, suna jan jari. Akwai wani mutumin mu ma yana nan a nan Abuja, wallahi yaran da yake ɗauka ya ba su wannan harka za ka yi mamaki, suna da yawa. To amma zuciyan ɗan adam da son zuciya, wani yana samun sai ya fito kuma ya shiga wannan. Sannan muka roƙi kaman iyayen mata, kasan suna da zuciyan tausayi in sun ga dama.
Eh, lalle in sun ga dama, amma za mu iya cewa mafi yawan su.
Mata a yafe mana. Mafi yawa, gaskiya.
Wasu ma masu magidantan ba su so, a ɓoye Za ta yi.
ba amma ita za ta riƙe. Sai mu ce da Allah ga wannan, sai a riƙe shi. In ta yaye shi ta ɗauko wani makarantan shi menene, haka za ga suna yi.
Su kuma Watakila yakan musu dan aikace aikace wani lokaci.
Yana yi musu. Kaga yanzu babban matsalan almajiri, ka san me? Abin da zai sa a bakin salati in ya samu abinci mafi yawa. Shi yasa da aka zo ana batun ciyar da yara 'yan primary school a public schools, sai muka auna mu ga yawan su yafi almajiran Najeriya ai. Ana iya ba su tuwo. To mu ma a san mana mana. Idan aka mana wannan gatan, sai mu yi wata ka'ida: duk wanda a gan shi yana yawon barace barace, to za mu kama shi, saboda almajiri an ɗauke masa nauyin abin da ke damun shi.
Oho, to yanzu kuma ba shi da hujja.
Ba da hujja. To amma in babu wannan, wallahi Alhaji Umar, har wanda ba almajiri ba in ya fito kuruntun sai ya ce shi almajiri ne, sai ya ɓata sunan abin. To tafiya tana tafiya, Sai ya zamo malamai kuma ana samun ha'inci na shigan wasu mu, magana ta gaskiya.
To, na'am, eh.
Wasu kuma sai su haɗa baki da su. Shine aka shigo da abubuwa irin na sanin laƙani.
Mm.
Malam wani yana da addu'a kamar yankan wuƙa, wani ya iya kaza.
Eh, in kun ƙi ta wancan ɓangaren ne watakila.
Maganan gaskiya.
Eh.
To sai ga da gaske din yana da abin da zai yi. Ba iyayenmu 'yan siyasa ba su suke zuwa wajen suke musu addu'o'i ba.
Eh. A sosai kuwa, sosai, sosai, eh, sosai kuwa.
Wasu abun ma barna ce. To amma inda za a bi gaskiya, babu wanda ya hana ka karanta littafin Allah ka yi addu'a don buƙatar ka ta biya.
Biya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, in ba ku yi ba wasu za su zo su karanta su roƙi duniya. A to kuma sai ya halatta a yi.
To, ku yi gaskiya.
To amma menene na wasu abubuwa da zaka fake da sunan kai mai karantarwa ne, amma kuma ana yin barna a cikin makarantanka?
Mm. To amma Dakta, akwai abubuwa kusan guda uku ko huɗu da nake so mu fitar a cikin wannan tsari.
Na'am.
Ɗazu ka yi maganan shekaru.
Mm.
Har yanzu watakila a yadda waɗansu suke cewa sun bincika asalin ma nagartattun tsangayoyin akan samu abin da a turanci ake cewa under age.
Mm.
Yaro ya fito shekara 3 ko 4 ma an turo shi kuma malaman sun karɓa kuma yana gararan ba akan titi.
Ƙwarai. An turo shi. Mm.
Sannan abu na biyu, akwai maganar da ake cewa to idan yaro ya tafi tsangaya ba a bashi ilimin boko ba, to in ya girma wasu na ganin su ke zama matsala na tsaro da abubuwa da abubuwa da ake gani har 'yan bindiga ana danganta su da cewa bokon ne ya ƙyale su ba a tafi da su ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Mm. Mm.
To ba kwa ya dai kutukun kuka ɗauko hanyar magance ƙarancin shekaru da kuma ilimin zamani?
Na farko ƙarancin shekaru, mu muna ta wayar da kan malaman, wallahi kuma ana samun response cewa idan muka abin da muke gaya musu ma, kai kanka akwai 'ya'yanka a gida, an biya an ɗauko wani yaro ƙarami an ƙara maka, kuma malam fa yanzu ba da ba ne ba a baka ko kwabon kula da shi ba, kamar musu da ɗansu.
To na to to Oho, to.
To sai ga yana kama tunanin malaman kamar ma an cuce ka, an raina ma tunani.
Oh, eh, haka. Ah,
Ai da akwai aminci, kana da gona, kana noma, yaron bai kai ba amma kana ciyar da shi a matsayin aikin lada.
eh,
To yanzu nauyi aka ɗora maka.
to,
Yanzu kai kanka ma inda da hali sai a ce ka ɗan ƙayyade iyali, ka sassauta yawan aihuwan don rayuwan ya yiwu.
eh, to na wani, eh, gaskiya.
To amma kuma ka bi ka ɗauko ɗan ƙarami, ba zai iya wanka ba, zai iya wanki ba, ba zai iya tsafta ba, ba zai kan iya bayan gida jikinsa ma bai sani ba.
Mm, mm, eh, gaskiya ne.
To ikon Allah kuma wallahi muna samun karɓuwa, an fahimce mu, har ma mu a tsarin mu duk wanda ke biyayya ma ƙarƙashin ƙungiyar mu da wanda suke da ƙungiyoyi kuma suka ɗauke mu matsayin consultant, mukan gaya musu banda karɓan wannan, kuma ana kiyayewa.
In wannan ƙungiyar, eh. Mm, to, eh, na'am, na'am, na'am.
Amma a wani waje ana yi wadda mu kuma ba mu isa mu canja shi ba. To sannan magana ta biyu, ni ban yadda almajiri ke zamowa bandits me ta a da ake samu yan bindiga a kudu, su ma almajirai ne. Maganan gaskiya Alhaji Umar, su ma almajirai ne, ba ma abin da ya haɗa su da Ƙur'ani.
To, eh, mm, to,
To ina suka samo wannan? Kuma za ka zo ka samu alaƙa da mutumin kudu da yake wani ma Kirista ne, da mutumin arewa da yake wani musulmi ne.
mm, mm,
In suka tashi mugun zuciya ta shaiɗan sai su haɗu su yi irin aikin da yake ɓarna ko ma al'umma ko ma ƙasa.
eh, na'am.
Su ma almajirai ne.
To,
To amma ana samun waɗanda zuciyarsu ya bushe. A ji'a annabawan Allah ma aka jarabi ɗansa, yana ce ɗana ɗana, Allah ya ce masa ba ɗanka ba ne, ya bi wata hanya da ba mai kyau ba.
eh, Annabi Nuhu.
Ballantana ordinary mutum haka ni kai wani wani, Allah ya kiyaye.
Eh, na'am, mm, na'am,
To sai muke ganin cewa ana iya samun barna a ciki, amma ba za a ce kawai su ne masu zamowa haka ba.
na'am. To,
Akwai lokacin da wani cikin shugabannin siyasa ya wannan magana, mun yi ta maganganu, shi shugabanmu na Aren ma yana France lokacin, kuma the same issue na almajiri ya kai mu har can.
oh, har Faransa ɗin?
Wallahi akwai makaranti da aka kafa a ƙarƙashin wannan a can.
Oh, oh,
Muna da manyan makarantu guda uku da muke tafiya da su. Akwai Madinatul Ahbab wanda cikin iyayenmu manyan malamai Sheikh Haruna Rashid Kano ya kafa.
mm, mm,
Yanzu ko nan hanyar Kaduna da muka fito mun yi ziyara makaranti sun fi biyar da ɗalibai da kuma har ma A hanyar Kaduna.
to, a nan Abuja? Oho, to, na'am, eh, oh, to, na'am, eh, oh,
Eh, kafin shigowa nan Abuja ma akwai. Akwai ma muna da health technology ma under wannan.
To,
To sai ya ce to tunda akwai yan uwanmu da suke can, to mu kai musu fikiran a samar da idea na yin wannan amma a zamanance.
mm, oh, to, to, na'am,
To sai aka samar da irin wannan. To sai muna aro wasu tunanin muna kawa gida, amma ka san yanayin Najeriya, sai an samu kyakkyawan goyon baya.
mm, na'am,
Kuma za ka ga abubuwa da yawa suna buƙatan support, amma Allah ya tare bai je gaban shugabanni ba.
mm, to, eh, eh, na'am.
Wani lokaci in ya je gaban su za ka yi mamaki yadda suke ɗaukan mataki. To wannan batun a kangara na wasu yara almajirai, ba ni shakka ana iya samu, amma ba wai su ne source ba ko tushe ba.
To Dakta, har ila yau akwai wata magana ta bara ɗin shi a karan kansa. Kamar To, na.
Sorry Haji Umar, bari mu faɗi muku wani abu. Akwai wanda aka taɓa kama su, mun gaggani a social media, suna claiming cewa dama su gaddawa ne, sai ba su abin da suka yi.
Eh, na gaggawa waɗansu.
Wallahi Fatiha ma an gagara samu a bakin su.
To.
Sallah ma ga sunan nan, sai a ce to yi sallah, bai ma san yadda ake ba, amma musulmi ne. Saboda an yi wani irin tashi ne ba a san me ake rayuwa ciki ba.
Amma to kuna inkari shi ɗan tsangaya ba za a taɓa, ba zai iya?
Wallahi Malam Umar, to my belief, in dai ka karanta Qur'ani, wallahi sai dai wata barnan ba kisan dan adam ba.
To.
In dai mutum ya karanta.
A ina maganar cewa rashin iya sallah ko karanta Fatiha ɗin, duk ɗan tsangaya ba za
Ana iya samun wasu a cikinmu. Ai an yi wasu mutane da ake musu Kala Kato. Ba su yarda da hadisi ba, ba su yarda da fiqh ba, su zai wuni yana karatun Qur'ani amma ba hadisi ba sallah.
Eh, haka. Eh, haka. Eh.
Har yanzu wannan jijiyan abin akwai shi.
To.
Shi yasa sai ai a cikin tafiyar mu muna da ɓangaren kaman advocacy da kuma yin bita wa alarammomi da kuma cewa duk sanda aka yi karatun tsangaya a samar da ko minti 15 a musu karatun littafi a halari, a shimawi da makamantansu.
Mm. Na'am. Mm. To. Eh.
Muna mu dai wanda suke bin mu muna ta sa musu tsarin kuma ana yi.
To.
Ka san wai an ce in dambu ya yi yawa amma in yi man sosai ba za ga har hannunka zai biyo.
Yawa bai jin mai. Eh, zai ɗauka.
Allah ya sa shugabanni su sa mana mai ɗin da yawa.
To batun wannan bara, kamar akwai wasu maganganu da wasu lokuta akan ji Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana faɗa, ko fatawa ce, ko an fahimce shi ko ba a fahimce shi ba, wataƙila kai za ka fahimtar da mu.
Mm. Mm.
Yakan ce shi wannan bara da kuke inkarin ba dole sai waɗannan ɗalibai sun yi bara ba.
Mm.
Shi kuma a lokaci guda yana cewa a yi bara ɗin kuma ba wanda ya isa ya hana.
Mm. Mm. Na'am. To fahimta ba kuma fahimta ba ce, manufa ce. Shi shehi yana gan cewa asalin bara in dai na almajiri ne, kai da zaka bani kai nake taimakawa.
Wato. Eh. Oh, to,
Abincin fa da baka so ne zan zo roƙa ka ban.
wanda ya saura.
Ya haka ake cewa ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago.
Eh, eh, haka, eh.
To maimakon ka zubar, ni in ka ban na ci zaka samu lada.
Oh,
In wannan ɗin ne.
to,
To sai muka ce meye bara? Duk abin da za mu yi a ilmance mana.
to,
Meye definition na bara? Bara wani yanayi ne da ɗan adam ke samun kansa a ciki ya nemi taimako na wannan lokacin don ya kau da damuwa.
to, to,
Shi yasa bai fita baran a ƙa'ida sai lokacin abinci ya yi, sai ya fito da kwanon shi. To idan kuma ya fito ba a wannan lokaci ba, ya zama roƙo.
to, to ho, to, to,
Mu a wajen mu almajiran muna ganin akwai bambancin bara da roƙo.
to.
Saboda tsarin Alkur'ani ya ce lissa'il wal mahrum, wanda ya roƙa a hanyar bara neman taimako kuwa.
Eh, haka ne. Eh, eh.
Manzo Allah ya ce bara bai halatta ba sai wa nau'in mutum uku. Daga ciki ya kawo irin wannan wanda matsala ya faɗo masa yanzu a taimake shi ya kau da wannan damuwa.
Mm. Shi ne ma ya ce wasa'ila falatan wa amma sa'ila falatan.
Wa amma sa'ila fala tanhar. Yawwa, to wannan wa amma sa'ila mu ɗauke shi direct fassara na Hausa.
Eh. Mm.
As-sa'ila mai tambaya, tambayan me?
Mm.
Ai ka ga mai bara kenan.
Ah.
Shi yasa akwai bara, akwai roƙo, akwai kwaram.
Mm. To.
A tsarin da muka bi mun rubutu a kai don a mana uzuri.
Eh, to, to, wannan kwaram ɗin na can ƙarshe ɗin.
Kwaram shine ganin banza.
To.
A za ga matasa na zaune da ɗan sana'arsa sai ya ga honorable, kai ga mutum zo mu je mu ɗan kama namu.
Eh. Eh, oh, to, to, oh, to, to.
Yana da abin da zai, amma ga mai ba da kuɗin banza. Sai a je a karɓa. Kuma yanzu yanda manyan mu 'yan siyasa da suke kamfen da ai wasu ma proposal na ƙarya ake kai musu.
Eh, kuma suna bayarwa.
Su ruɗu.
Mm.
Amma da za su nemi ƙungiyoyin da za su yi aikin da za a nuna, wallahi Allah sai ya kishin su.
Mm.
To wannan batun bara ɗin ba su mai baran ma bai so. Kana da sanin idan almajiri ya kai shekara 13 14 ɓoye kwanon yake yi?
Eh, haka dai a gaskiya da tasowar mu dai kusan haka ne.
Yana jin kunya. Eh, yana jin kunya.
Eh, eh, ya wuce.
To aiwa yanzu kuma da yanzu yaran da suke bara a Abuja daban suke da yaran da suke bara a Bauchi ko Kano ko me.
Eh, su ba ma kwanuka a hannunsu.
Babu. Ka gane kenan. So wanda yake can kuma zaka gan shi da ganin shi, in ka gan shi da kwano za ga bakon zuwa ne.
Eh. Mm.
Lokacin a Bauchi mun fito ana kamen COVID-19 na almajirai. Na biyo GRA sai da gansu zuga guda da kwanukansu.
Eh. Eh. To.
Na ce to ga waɗannan ana faɗa da su sun zo headquarter faɗan.
Su kuwa sai yadda Allah yake da ta.
Yauwa, to yanzu issue na shi a babanmu da yake magana, ina ga yana maganan barin almajiri ɗan tsangaya.
Na'am. To.
A yanzu duk wata mata mai bara, duk wata mata makaho, duk wani gurgu sai ce shi almajiri ne.
Eh.
Kana zuwa karatu ne.
To.
Terminology na almajiri shine mai zama makaranta ya karatu under tsangaya, ya fito da kwano ya roƙi abincin ci. Duk almajirin da ya roƙi kuɗi ya fita cikin tsarin baran tsangaya.
Oh, in dai ba abinci ba ne.
Abinci ne kawai ake nema. To shi kuma in aka sama masa, bai halatta ya je ya bara ba.
Ko kuma sutura, wani lokaci kamar suturan ma, kamar yadda kake faɗa, wanda suka gaji ne. Watakila 'ya'yanku duk sun sa ya ɗan yi ma Shi kuma
Sai a da aje a zubar. Kuma kuna bashi za ku samu lada. Shi yasa akwai Maulana Sheikh Sharif Al-Hussaini, Allah ya saka masa da alheri, ya ce a asali ma su abin da suka sani bara horo ne.
Sale.
Idan gaddi ya taso ya samu Qur'ani, ka san duniyan almajirai fa akwai jin kai da karatu, wanda ya sami zaga ana jin kai. In ba ya samu tarbiyya da discipline ba, sai ka ga yana raina ma malamin shi. Ya ce to idan gaddi ya taso a ga ya fara wannan jin kai, sai a ce ya je ya bara. Yana jin kunya da kwanon da sai ya kawo, kuma malam ya ce in ya samu sai ya kawo ya gani. To aka ce malaman in an kawo sai su yi loma ɗaya. To shine mutanen sai suke ce ai suna tura yaran ne bara su ci da shi. Wannan ba ina kare almajiri ba ne, ina gaya mana abin ne a ilmance yanda yake. Amma daga baya aka canja mai ma'ana, ake kallon shi saɓanin yanda yake. Ya rage ko an yadda shi ne ko ba shi, amma a ilmance ga yanda yake. To sai ya zo in aka masa wannan ɗaya biyu sai ya ji kunya, sai ya riƙa ya zo gidanka ka san masa tuwo, gobe kun ga mai dai maka na kwana, sai ya fara kankan da kai, ya san girman mutane. To idan mala ya fahimci wani ya biyu, sai a ce ya ajiye kwano. To duka wa'annan a tsarin tsangaya fa, a ilmance.
Amma yanzu waɗannan ai duka ma an sassake su.
An sake su.
Shine kuke son dawa da
Yau wato yanzu sai muke son mu gaskiya mu ba mu supporting bara din. Shi yasa muka ce empowerment.
Har na abincin ma.
Wallahi har na abincin. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannu mai bayarwa Ya fi duk darajan kan mutum ya ɗauki abu ya baka.
Yafi.
Kun dawo suraka ne, sai ka girmama, sai ka ji nauyin shi. Me yasa manyan mu idan mutum ya taso da gwagwarmaya, kishin ƙasa da himma, in aka nemo ka aka shiga aka ɗan yi meeting ka fito, Gobe sai a ce ka zo Kaftan TV ka yi, sai ka ce amma fa a sassauta tambayoyin saboda yes, ka gani.
To shikenan.
To wayan abubuwa suna gaban mu. So yanayin bara din ba ma jin daɗi. Sannan kuma duk mai bara ana amfani da sunan almajiri a yi bara. Wallahi akwai wanda wallahi ba ma musulmai ba ne, in suka saje sai su je suna bara da sunan su almajirai ne suna bara. Duk mun sassamu. Amma dai in ido ya rufe duk sai laifin a jibga mana almajirai. Muna fatan al'umma za su mana uzuri. To in ma baka ɗauka ba za a shaƙe kai ka ɗauka. Akwai yaran da aka kakkama su lokacin kamen COVID-19, ba almajirai ba ne. Wasu mu muka kakkarɓo su muka dawo da su inda suke. Wallahi ba almajirai, an kama su a kasuwar rake da yagaggen riga da suna tsiran leda da ne aka tattara su, amma ba almajirai ba ne.
To dakta, kada lokaci ya mana halinsa ba mu yi wata tambaya ba wacce take da muhimmanci. Wasu na ganin cewa fa ku da kuke ta wannan fafutuka kun riga kun ƙoshi da boko, kuna turanci, kuna sa manyan riguna, kuna kaza. Wannan harkar tsangaya kuma fa tana daƙile wato abin da ake cewa western education na waɗannan yaran da kuna ta cewa su tafi tsangaya, su tafi tsangaya, ku kuma kuna kwankwaɗan ilimin boko. Ta ina na farko ya zargin nan yake, sa'an nan na biyu kuma ta ina su almajiran nan za su zo har wannan zamanin ya tafi da su, su ma su gansu suna ayyuka a gwamnatoci da bankuna da ina kamar yadda saura, ko an sadakar da wannan?
To duk wanda yake ya tashi a environment na almajiranci mai kyau zai ga yadda aka yi da shi, to haka zai. Yanzu akwai malaman tsangaya da yawa da 'ya'yansu suna boko. Kila da challenge da na yi tsammanin za ka tambaye ni, yaya aka yi to su suka kai 'ya'yansu kuma su ana kawo su 'ya'yan wasu ba su kaiwa? To sai gwamnati ta yi wani dabara, sai ta ce to ku zauna a tsangayan, za mu biyo ku mu koya muku boko. To a yi mana shi ma kuma sai a yi na sample a nuna an yi, amma waje da yawa ba a yi ba. So akwai laifinmu, akwai kuma na To mu dan ce hukuma ko gwamnati.
gwamnati.
To na gwamnati, tunda gwamnati ita ce ma'in. To akwai na gwamnati, rashin bibiyan al'amura in an ce a yi. Misali yanzu ina da tsangaya mai ya yanzu ka san a gidanmu muna yin karatu, mu zaunar da yara mu yi karatu da safe da yamma, sama da mutum 1000.
A yanzu haka?
Wallahi al'azim.
A Bauchi?
A Bauchi.
To kar ka yi maganan gidan Maulana Sheikh Tahir, kar ka yi magana irin gidan Shehu Haruna Rashid a Kano. Akwai ɗalibai ba iya ganin ka.
To me yasa duk ba za a ɗauki wannan tsarin ba?
To shine damuwan mu. In muka je, ba ka yarda da Maulana Shehu Dahiru da tsarin shi ba, ba ka yarda da Malam wane ba, ku ɗauki tsarin su. Mu lokacin za ka je kai karatun boko, kuma za ka dawo ka zauna a makaranta. Kuma mu ba a taɓa bara ba. Wannan yara guda 1000 da nace maka da wani abu, ba dukansu ne mazauna gida ba.
Ba mai bara.
Wasu suna day ne su je su dawo. To idan suka je suka dawo nan, za su zo su zauna a tsangaya. Wasu kuma sukan zo su yi zama ne na sati. Wasu kuma sukan zauna ne dindindin. Akwai yaran Abuja a gidanmu suna karatu.
Yawa, to wannan ma magana da kai
Akwai yan garin ku Gombe, na ga maka gidan wani, gidan wani, za ka maki duk ka san su.
sosai na sani Na sani ƙwarai.
To yanzu abinda, sorry in responding maganan ka, shine abinda za mu yi ƙoƙari yanzu shine ci gaba da wayar da kai.
Yawa, to, kar da ni ma tambayar
Amma dole sai da support. Mu taimaka ma gwamnati. Ka san wallahi ko ba mu yi ba ko mun yi, wannan abin ba zai hannu ba.
Wani abu ɗaya.
Almajiranci ɗin.
Oho, eh, ba zai
Saboda ya yi faɗin da ya wuce tunanin mutum.
Gaskiya ne.
To amma idan ana yin wannan wayar da kan, sai ga an zo an sha kansa, a bashi bai hannun ba, amma ya samu gyara.
Amma an Gyara, eh, ƙwarai da gaske.
Shine kawai babban manufa. So idan aka samu wannan, in Allah yarda, kawai mu al'umma su yi haƙuri da mu. Amma wanda aka ga ya fita cikin tsarin, in akwai abin da za a yi na ɗaukan doka da hukunci, muna goyon baya.
Sai a ɗauka,
Amma wanda aka tabbata yana yi, a taimake shi. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah wata rana, a zai khutuba, sai ga wani ya shigo mujtabiyan nimar, kayan shi ya tsatsage. Sai manzo Allah maudu'in khutuban sai ya yanke, sai ya koma faɗa wa mutane akan taimakakeniya, supporting, empowerment, assistance. Sai ce ku taimaka ma wannan. Mai riwaya ce sai ina ganin sai ana kawo masa gudunmawan kuɗi da riguna da su menene. Wani karo da ya zo sai za a wanke. Mun je program a Kaduna a MVS, ni ne na yi abin nan, na gabatar da fefa, sai nake ce musu in suna son su ga real picture na almajiri su kalle ni. Akwai wata mata ta zo, na ji ko daga Oyo ko daga yana, da yake abu ne na ƙasa. Da aka ce a yi tambayoyi, sai ta ce ta ina na zama almajiri? Na ce almajiri ya fi kowa tsafta, ya fi kowa kula da kanshi, ya fi kowa kishin al'umman shi, ya fi kowa, ya fi kowa. To wa'annan da suke bara, na ce rashin gata. Kuma duk ko kana da baba ko kana da mama, wallahi in ka cire gata da Allah ya maka, kaga gwamnatin ƙasar ku ba abin da ya kai ta daraja ta yi ma gata, saboda ita take da hurumin samar da komai. Yanzu don na zo cikin anguwarmu ina karantar da yara, ina ba su, wa ya san ma ina yi?
Babu, gaskiya.
Amma kaga da za a zo kawai gwamnati karki ban komai, ki san ina yi, shi ma wani abu ne.
To amma sau da yawa kamar ɓangaren Izala sun sha kalubalanta ku cewa ya kamata ku ɗauki tsarin wato Islamiyya. Kaga akwai kamar bambanci da tsangaya Islamiyya dai, ai kayi magana dai yanzu, shi yasa nace ka tuna min wannan tambayar kada ta ƙwace.
Sosai, sosai, sosai.
Me yasa ba za a dawo da karatun tsangaya din dai ba, je ka ka dawo, maimakon daga Sokoto yaro a tura shi Maiduguri, ko daga Kano ya tafi Yola, ko daga ina?
Boarding. Je
Me yasa ba za a fito da wani tsari ne?
Ai kuma yan boko kuna yin boarding. Matsalar mu kawai shine rashin tsarin wajen. Kuma su Jama'atu Izalatul Biɗa, duk wanda yake Izala yanzu, in dai ya kai shekara 40, almajiri ne a tsangaya.
Gaskiya.
To ya suka yi suka mori tsangayan? Daga nan aka yanzu ai duk tsangayan mu abin da muke yi, mun yi creating tahfiz. Yanzu akwai tahfiz da muka buɗe sabuwa ma yara. Ka san a cikin wata 4 sun gama Bakara, suna cikin Ali Imran kusan ƙarshe. Crash program muke musu. Ka san me muke yi? Da safe zai fito ƙarfe 6, zai karatun 1 hour, 6 zuwa 7, sai ya shirya ya tafi karatun boko. Mu duk yaran mu suna boko. Wanda yake da gata sai mu ce baban shi ka sa shi a private school, tunda yanzu shi ne ake gudu a ɗan kalato mai yawa.
Lalle kuwa.
Wanda kuma bai da ƙarfi sai mu ce akwai nearby school, ku sa shi a ciki.
gwamnati.
Idan ya dawo za su taso ƙarfe 1. In ya zo ƙarfe 1 nan za mu shiga karatu 4. Kafin mu shiga za a bashi dan wani darasi na ƙarfe 2 zuwa 3. Ya ɗan huta da hutun boko, zai zuwa 3 ya hutun awa 1 kafin a shiga karatun allo. To ranan kuma Asabar da Lahadi Zuwa 6.
Ya daga ƙarfe 4 zuwa nawa? Oh, zuwa 6.
Eh, da daddare kuma akwai wasu activities haka, ɗan karatun littafi, dan wasu wa'azozi da ake musu. Da daddare kuma a ranar weekend kuma zai wuni ne yana karatu, tunda ba boko. To sai a zo yi wa'in abuwa ranar Asabar. A ranar Alhamis Shi kuma ba karatun tsangaya.
Eh, haka, Sai na boko,
Akwai hutu. Zai wanki, zai yi kintsa-kintsansa, amma zai ɗauki 2 hours, 4 to 6 na wannan kwana biyun ya taɓa karatu. To sai zama cewa da muka ga haka, sai muka buɗe extramural class. Har 'yan anguwan da ba su makarantan sukan zo su ɗauki sciences, physics ko me. Yanzu haka wanda wannan abun muna da schools, private school kuma na zallan boko, wanda wannan yaranmu ne na allo. Ba in babanka na da hali can su akwai wani makarantar boko a can suna ka sa shi a wajen, amma namu ne. Amma nan kyauta ake na allo, amma can zaka biya.
Can kuma,
Shi ma hadda ana biya, amma zallan karatun allo ba a biya.
Eh, ba wannan
To shi kuma yana daga jikin talauci da al'umma ake fama da shi. Wannan tafis da muka buɗe a shekara 10,000 ne, 3,000 uku a term, amma wallahi bai biyuwa, ba sa iya biya. To kaga kenan za a bar musulmi bai karatun Ƙur'ani ba ne? To in ba zai iya zuwa tafis ba, ya zo ya taɓa allon, kada dai a rasa. Wato abin da makarantun tsanga suke na tare yara barin shiga barna ma gwamnati yana da yawa. Sai dai kawai kuskure da ake samu na rashin tarbiyya a wasu ɓangarori da yaran in suka ƙwace su shiga wani abu sai ya shafi gaskiya.
To, shi ne kawai matsalar,
In ka taba nan, ka taba nan, shine babu adalci. Amma yanzu ita AREN tana ta wannan aiki ne da za ta samar da wannan solution din, insha Allah.
To dakta, ka koro bayanai da yawa, muna so mu duba bangarori da yawa, amma dai sun da wannan mun yi sharan fage. Insha Allah ran da ka sake shigowa za mu buɗe layuka ma.
Insha Ba za ka dawo da ni Abuja kwata-kwata ba ni ma a ɗan
Ito ai ofisin ku ya dawo insha Allah, a hankali ma dakta ma yana tafi.
Insha Allah. Insha Allah.
Sai mu buɗe layi kuma mutane su kira ka kai tsaye.
Yayi.
Yawa su ji daga, amma yau ba za mu buɗe layukan ba, in Allah ya sake yawa dawo da kai next program sai mu Saboda matsala ce dai da kai ma ka sani ya shafi kusan mutane da yawa, wanda kuma ana son hannuwa da yawa, tunda wanda ba musulmi ba ma ya shiga ciki.
Maybe next program. To Allah ya mana, Allah ya yarda. Ya shafa. Ya shiga ciki.
To me yasa wani yana wata aƙida zai zo ya shiga a haɗa hannu ba?
Ba zai zo a haɗu ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawa, to muna godiya da wannan lokaci ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. Mun gode ƙwarai da gaske.
To jama'a masu kallon mu duka-duka, a nan za mu jalin zamun shirin, za mu dasa aya a nan kuma da fatan kun ilmantu, kun faɗakartu, kuma kun nishaɗantu mata wani wato ɓangare daga wato waɗannan ilimi, ko in ce lakca ta musamman da shi sakatare na ita wannan AREN ya yi mana akan yadda za a inganta wato harkokin almajiranci a Najeriya, wanda ya ce dai tun da ya samu gindin zama, ya samu wato ya share waje ya zauna, to dole kuma a inganta shi. To da wannan muke cewa wato mu haɗu a wani shiri na gaba. A madadin shi bakon namu, wato sakataren ita wannan ƙungiya ta AREN ta wato ƙasa, Dr. Muhammad Mujtaba Abdulkadir Bauchi, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin, muke cewa mu kasance lafiya. Da fatan za a tare mu a shirinmu na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.
Alhamdulillah rabbil alamin.